فسقناه إلى بلد ميتا فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور. من كان يريد العزة فلله العزة جميعا. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور. والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا هذا عذب فرات سائغ شرابه هذا ملح أجاج. ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولتجري الفلك مواخر فيه لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس haka ne? Yau Alhamis 23 ga Ramadan, hijira ta 1447, daidai da 12 ga watan uku, shekara ta 2026. Muna fatan ƙarasa tafsirin Suratul Fathi a yau daga aya ta 26 insha Allah. Allah ya ƙarasa wannan sura da bayanin imanin sahabban manzon Allah. Ƙarshen Suratul Fath ya zo da bayani game da imanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tun daga wannan aya ta 26 Allah madaukake ya ce iz ja'ala alladhina kafaru
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Iz ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyya, wato lokacin da kafirai suka sanya tunzuri a zukatansu. Wannan ya faru lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Madina ya taho Makka da nufin yayi umra. Wannan ya ɓata ma kafiran Makka rai. Idan ɓacin rai ya yi tsanani, da Larabci ana kiransa alhamiyya. Akwai waɗanda ke kiran wannan kalma da kishi, na'am babu laifi, amma dai asali inda za ka dubi kalmar Larabci a fassaran ita wannan kalma ta bayanin magabata, za ka ga ma'anarta shine tunzuri. Yuqalu fulanun zu hamiyya idza kana za gababin. Da Larabci idan aka ce mutum mai hamiyya, ana nufin mai tsananin fushi wa anafa. Shine abin da Ibnu Ashur yake ba da labari, ya ce fa innal mu'minin, abin da ya faru shine musulmai sun bar Madina, ja'u musalimi, sai ga Annabi ya taho Makka da shi da sahabbansa. Amma abin da ya kawo su Makka din ba faɗa ba ne, ba su zo da nufin faɗa ba. Musalimi mu'azzimi na hurmatal Ka'aba, sun zo ne ma saboda girmama hurumin Ka'aba. Idan Larabawan Makka suna ganin darajar Ka'aba, to Annabi ya zo ne ya ƙara girmama Ka'aba, ba ya rusa Ka'aba ba. To kuma baya ga haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam saqina alhadaya, da shi da sahabbai sun koro raƙuma daga Madina, sai da aka koro raƙuma, waɗannan raƙuma su ake kira raƙuman hadaya. Annabi ya koro raƙuma, an ce tare da sahabbai akwai raƙuma kaman guda 70. Kar mu manta, duk wani abin da aka kira shi hadaya, to fa idan ya zo Makka baya barin gari. Idan aka ce wannan dabba hadaya ce, yanzu misali idan layya ne, layya a ko ina ana yanka ta, amma idan aka ce hadaya, ba a yanka hadaya a Najeriya, ba a yanka hadaya a wata ƙasa, dole sai a Makka. Dole sai a Makka. Saboda ka yi mutum ya wani laifi a Makka lokacin umra ko lokacin aikin haji, aka ce akwai fidiya a kansa, sai ce to bari na dawo Najeriya, wannan ragon da aka ce zan yanka, zan yanka wa makwabtana, wannan aikin banza kai. Da fidiya da hadaya wannan hakkin mutanen Makka ne. To idan aka ce Annabi ya zo garin Madina, Makka da raƙumi 70, kuma waɗannan raƙumai 70 za a soke su ne gaba ɗaya a mutanen Makka, talakawan garin Makka.
Su ne za su ci wannan nama. Na in kana Makka za ka ci, Alhaji zai ci, amma dai asali na mutanen garin ne. Wannan shine abin da ya kamata a ce mutanen Makka sun lura da shi. Manzon Allah ya taho garin Makka da nufin umra, umran nan kuma alkhairi ne, bai zo da nufin zai rusa Ka'aban nan ba, zai da girmama Ka'aba ne, kuma ya koro raƙuma sun kai 70 za a soke su a garin Makka. Kaga talakawan Makka sun samu abinci, amma ya suka ce ina ba zai shigo ba. Me yake nuna maka? Wato ɓacin rai na shirme. Idan mutum ya samu irin wannan ɓacin rai, shi ake kiransa alhamiyya. Alhamiyya ita ce ɓacin rai wanda ya raba ka da hankali, wanda zai sa ba ka ma amfani da tunaninka. Kuma kar mu manta, har yanzu yana nan tare da ɗan adam. Har yanzu za ka ga wani lokaci wani ya ɓata maka rai, abin da za ka yi wanda yake na kirki sai ka ga ka fasa wannan abin saboda me? Saboda wannan ɓacin rai da ka samu. To wannan ɓacin ran shi ake kira alhamiyya. Kuma alhamiyya ɗin, abin da ya sa ba ta da kyau, sai Allah ya kira ta hamiyatar jahiliya. Wannan tunzuri na jahilci ne. Tunzurin zamanin jahiliya shine in ka mun sai na maka, kuma idan ban son ka to ba ni son komai naka. Wannan shine bakin jahilci. Idan mutum yana tare da irin wannan bakar gaban, to zaka ga har wasiya yana bar ma 'ya'yansa. Ko shekaran jiya wani ya mun tambaya, wai babanmu ya tara mu ya ce daga yau a daina 'ya'yan su daina zumunci da 'yan uwansa. 'Yan uwansa fa ubansu ɗaya, amma ya tara 'ya'yansa ya ce 'ya'yansa su da yankin zumunci da waɗancan. To wannan kaga ɓacin rai ne wanda ake kira tunzuri na jahilci, wanda bai dace ba. Saboda ranka ya ɓaci sai kuma ka datse kafa na alkhairi. Wanda shi ake kira hamiyatar jahiliya. Allah ka raba mu da shi. Kuma wallahi yana nan tare da mu har yanzu, yana nan tare da mu, musamman idan mutum jahili ne, to za ka samu tunzurinsa, ɓacin ransa. Ƙaninka sai ka kira ‘ya'yanka ka ce wannan ƙanin nawa ko na mutu ku daina zumunci da danginsa. Wannan ai hauka ce. To abin da mutanen Makka suka yi wa manzon Allah kenan. Allah ya samu gani. Shi yasa Allah ya kira shi hamiyatal jahiliya. Su tunzuri, wato suna ganin ai wulakanci ne. Muhammadu ya bar garin nan, ya bar addinin mu, yanzu ya dawo bayan yaƙe da muka yi, wai zai zo ya ba da, wai zai daraja ba masu raƙumin da ya kawo mai ta da shi. To Allah sai ya ce amma shi Allah fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, sai ya saukar da nutsuwa ga manzon Allah, kuma ba annabi kadai ba, wa alal mu'mini. Sai Allah ya saukar da wannan nutsuwa ga masu imani. Wannan shi yasa duk sa'ilin da ranka ya ɓaci, kai ta addu'a, ka nemi tsarin Allah kawai, domin taimakon Allah shine ka samu wannan nasara. Ni ne da aka zo Uhudu nan ma ba ku yi nasara ba, a iya cewa kare jini biri jini ji Bahaushe. To da aka zo Khandaq, Allah ya kore ku da guguwa. Ina ne kuke da wata alfarman da za ku hana ni shiga? Kaga da annabi shi ma ya bi zuciya, me zai faru? Zai ce ƙarya kuke, ni ma sai na shiga. Ba za ka shiga wace, wallahi sai na shiga. To me zai faru? Daga su har manzon Allah kenan ba samu mai hankali ba. Sai Allah ya ce a'a, fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi. Ba kuma alkhairi ba ne ga kowa, ko da kana kan gaskiya. Shi yasa Allah ya ce ya saukar da nutsuwa ga annabi Muhammad, ya saukar da nutsuwa ga sahabban manzon Allah. Domin inda annabi ne kadai nutsuwar ta sauko gare shi, sahabbai suka tunzura, manzon Allah ba zai iya controlling ɗinsu ba. Ibn Ashur ya ce kaga kenan wannan tunzuri, wannan kufula da ta samu mutanen Makka ba ta samu annabi da sahabbai ba, domin da ta same su mai zai Allah ka samu iya koyi da su. To wannan abin da Allah ya ma annabi a wannan lokaci ba wai kyauta ɗaya ba ne. Mu dubi ayan nan da kyau, kyautan da Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na ɗaya, fa anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa alal mu'minin. Na farko, Allah ya saukar da nutsuwa ga annabi da muminai. Na biyu fa, alzamahum kalimatat taqwa, ya lizimta musu kalmar attaqwa. Ya lizimta mawa, ya lizimta ma annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa kalma ta attaqwa. To idan da zaka dubi littafin tafsiri, musamman tafsirin al-Imam Tabari, saboda al-Imam Tabari yana yawan kawo riwayoyin labari kusan duka na salaf. To haka ma al-Imam Suyuti a tafsirinsa Ad-Durrul Mansur, shi ma al-Imam Suyuti yakan yi ƙoƙarin kawo labarai ko da suna da rauni a tafsirin shi. Waɗannan tafsirai guda biyu, inda zaka duba zaka ga riwayoyi da aka samu tun daga sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Misali, akwai Ubay bin Ka'ab, akwai Abu Huraira, akwai Al-Miswar bin Makhrama, akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Gaba ɗayansu sun ce kalmar attaqwa da Allah yake magana a nan ita ce la ilaha illallah, kalmar shahada. Abdullahi bin Abbas ya ce, alzamahum kalimatat taqwa, ma'ananta shahadatu Allah ilaha illallah, domin wannan kalma, kalmar shahada, hiya ra'asu kulli taqwa. Kalmar shahada ita ke saman duk wani abin da aka kira shi a taqwa. Hakanan Abdullahi bin Umar shi ma ya fassara kalimatu taqwa kalmar shahada ce. Haka in ka dubi al-Musnad da kuma Sahihu Ibn Hibban da al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, akwai hadisin Sayyiduna Usman, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Usman ya ruwaito hadisi ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, yana cewa, inni la'alamu kalimatan, na san wata kalma, la yaquluha abdun haqqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala nar. Babu mutumin da zai faɗi wannan kalma inda ya faɗe ta da gaske tun daga zuciyarsa, da gaske yake, to Allah ya haramta shi ga shiga wuta. In dai ka faɗi wannan kalma da gaske har zuciya, to Allah ya haramta ka ga shiga wuta. Yana faɗa, sai na Umar sai ya ce, ana uhaddisukum ma hiya, kuma tsaya zan gaya wa muku abin da annabi ya faɗa mana. Wannan kalma ita ce kalmatul ikhlas, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ita ce kalmatul shahada, ita ce ake kira kalimatul ikhlas. Sayyidina Umar ya ce, allati alzamaha Allahu Muhammadan wa ashabahu. Kaga Sayyidina Umar ya fassara ita wannan kalma, alzamahum kalimatat taqwa. Me ake nufi da alzamahum? Allah ya lizimta ma annabi da sahabbai kalmar at-taqwa. Sayyidina Umar ya ce ita ce kalmar al-ikhlas, wa hiya kalimatu taqwa allati alasa alaiha nabiyullahi ammahu. Sayyidina Umar ya ce ai ita ce kalmar da annabi yake ya nace babbansa Abu Talib ya faɗi wannan kalma inda mutu, lokacin mutuwarsa. Wace kalma kenan? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba shakka wannan ita ce kalimatul ikhlas, ita ce kalimatul taqwa. Ta samu fassarar sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa. Kuma akwai, kamar yadda muka ce, an samu hadisin Sayyidina Usman wanda ya ruwaito daga manzon Allah, wanda yake nuna cewa kalimatu taqwa ita ce kalmar shahada. Hakanan kuma an samu riwayar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, an samu riwayar Anas bin Malik, Itban bin Malik al-Ansari, wanda riwayar tana Sahih Bukhari, hadisin Itban bin Malik da Anas bin Malik, hadisi na 128, hadisin 6938 a wurare daban-daban. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin wanda kowannensu ya ruwaito annabi yana cewa, bala fa innahu la yuwafi abdun yawmal qiyamati bihi, babu bawan da zai gamu da Allah a kiyama da wannan kalman illa haramahu Allahu ala nari, face Allah ya haramta naman sa ga wuta. A wata riwayar fa, lan yuwafi abdun yawmal qiyama yaqulu la ilaha illallah yabtagi bihi wajha Allah. Babu mutumin da zai gamu da Allah a lahira ya taɓa cewa la ilaha illallah. To amma shara'i, idan dai mutum ya faɗa ne da nufin ya dace da fuskar Allah, illa harrama Allahu alaihi, harrama Allahu alaihi nara, face Allah ya haramta masa shiga wuta. To waɗannan hadisai ne waɗanda an tabbatar sun inganta daga manzon Allah. Akwai, in ka dawo ga ƙananan tabi'ai, akwai fassaran Al-Miswar bin Makhrama Al-Qurashi, wanda yana cikin ƙananan sahabban manzon Allah. Akwai Marwan bin Hakam, wanda shi ma ana sa shi cikin yaran sahabbai. Sannan akwai daga tabi'ai al-Imam Mujahid, Amr bin Maimun, Ikrima, Al-Hasan Al-Basri, al-Imam Qatada, Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim at-Taymi, Sa'id ibn Jubair, Ata al-Khurasani, kai aksarun mufassiri, mafi yawan malaman tafsiri. In ka buɗe Alqur'ani, inda ana magana tafsiri ne, zaka ga an ce kalimatu taqwa la ilaha illallah. Galibin ma tun daga sahabban manzon Allah zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'in, malaman tafsiri.
صلى الله عليه وسلم.
To kaga kenan idan Allah ya ce ya lizimta musu kalmar attaqwa, wato Allah yana nufin ya lizimta ma annabi da sahabbai kalmar shahada. Me ake nufi da lizimtawa? Alzama da larabci. Me ma'anan alzama? In ka dubi bayanin Ibn al-Asir a littafin an-Nihaya fi Garib al-Hadith wal Athar, juz'i na 4, shafi na 248, ya ce huwa fil lugha, da larabci idan aka ce alzama, almulazamatu lishay'i wa dawamu alaihi, dawwama kan abu, dawwama kan abu babu rabuwa, shi ake nufi da lizimta. Kaga kenan Allah ya ce ya lizimta kalmar shahada ga Annabi Muhammad da sahabban manzon Allah.
صلى الله
Idan ya ce ya lizimta musu, kaga kenan sun riƙe kalmar shahada babu ranar rabuwa har mutuwarsu. Sannan kuma in ka dubi fassaran Ahmad ibn Farisa, wanda yana Maqayisul Lugha, mujallal na 5, shafin 245, da larabci idan aka ce ilzam musahabatu shay'i bi shay'i da'iman, ya zama ko da yaushe kana tare da abu, sai a ce wane ya lizimci wane, ko wane ya lizimci kaza. To idan Allah ya ce ya lizimta kalmar shahada ga annabi da sahabbai, magana ta ƙare. Kaga yana gwada cewa akwai ranar da sahabbai za su rabu da kalmar shahada? Babu. Ku dubi irin wannan shaida da Allah ya ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ba ma sahabban manzon Allah. Da farko dai Allah ya ce ya saukar da nutsuwa ga annabi da masu imani. Kaga Allah ya kira su ne masu imani. Allah ya saukar da nutsuwa ga annabi da masu imani. Na biyu, Allah ya ce ya lizimta musu kalmar shahada. Idan an ce an lizimta musu kalmar shahada, ba mu sami irin wannan shaidar ba, ba mu da irin wannan shaida. Dama kai kalmar shahadar yadda za ta amfane ka shine kamar da muka karanta a hadisin manzon Allah. Ka yi ƙoƙari wannan kalmar shahada ka mutu kana faɗanta kuma da gaske bisa sharuɗanta. Idan an tashi a lahira, in ka faɗa da ikhlasi, ka tsira. Amma su sahabbai da Annabi Muhammad ba, Allah ya yanke hukunci, ya tabbatar suna tare da kalmar shahada tun daga duniya, ba su ma je lahira ba. Wannan shaida ka kai, Allah ya kara musu yarda. Sai na uku, duk wannan a wuri guda fa, Allah ya ce wa kanu a haƙƙa biha, sahabbai sun fi cancantar riko da wannan kalma. Wato kenan Allah yana cewa mutanen Makka, kuna ganin kuma na Allah ne, kamar yadda Bahaushe yake cewa, ka san akwai na Allah wanda yana tare da Allah kenan. Su mutanen Makka gani suke su ma suna tare da Allah saboda gumaka da suke bauta, kuma sun yarda da Allah din. Shine sai Allah ya ce a'a, ai da Muhammadu da sahabban nan sun fi cancantar kasancewa kusantar Allah fiye da ku. Kanu a haƙƙa biha wa ahlaha, Waɗanda suka cancanta game da wannan kalma ta shahada su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan Allah ya ce a haƙƙa biha, wanda ya gwada maka duk duniya babu wanda ya fi cancantar kalmar shahada fiye da sahabban manzon Allah. Ba a yi ba, ba za a yi ba. Wa kanu a haƙƙa biha, su suka fi cancanta da me? Kalimatu taqwa, domin lamirin yana koma baya. Kalimatu taqwa, don Allah ya ce alzamahum kalimatu taqwa, sai ce wa kanu a haƙƙa bi kalimati taqwa, sai Allah ya ce wa ahlaha. Wannan shine siffa na huɗu wanda Allah ya ba mu sahabban manzon Allah. Sai Allah ya ce waɗanda suka fi cancantar kalmar shahada su ne sahabban manzon Allah. Sai Allah ya ce wa ahlaha, kai su ne ma masu kalmar shahada. Idan aka ce ahaluha, masu abu, shi yasa ake cewa ahalul qur'ani, saboda mutum yana da alqur'ani. Shi yasa aka ce ahalullahi, saboda su riƙe Allah. To idan aka ce ahalu kalimati taqwa, su waye? Mutane ɗaya ne, sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi in ka kawo kalmar shahada, duk duniya aro muka samu. Wajen wa? Wajen sahabban manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kalmar shahada tasu ce, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma a ƙarshe sai Allah ya ce wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah ya kasance masana game da duk masani game da dukkan komai. Kaga inda a ce waɗannan mutane ba su cancanta ba waɗannan kyaututtuka da Allah ya ba su, da bai ba su ba. Babu shakka da ba su cancanta ba, waɗannan siffofi ba za su samu ba. Amma tun da kaga Allah ya ƙirga su, kuma a ƙarshe sai ce wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah masani ne game da dukkan komai. Ya san yanzu, ya san gaba, ya san baya. Yaya zai ba da shaida ga mutanen da za su lalace nan gaba? Ya san akwai wanda zai wannan tunani. Sai Allah ya ce a'a, wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Allah ya kasance masani game da dukkan komai. Ya san gaba, ya san baya, ya tabbata babu masu cancanta kalmar shahada fiye da sahabban Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka samu iya koyi da su. To da Allah barin baka misali. Ku duba irin wannan yabo da Allah ya ma sahabban Annabi. Alqur'ani yanzu a ce a ƙarshen sura Allah ya kawo irin waɗannan kalmomi masu girma. Don duk mutumin da aka danganta kalmomin nan gare shi, to maganan wuta gare shi babu ita. Sosai an saukar da nutsuwa, ka bar ma nutsuwa kaɗai a ce ita ce kyautar da Allah ya masa habbai. Wanda aka ba shi nutsuwa da wuya ya kafirce. Ai rashin nutsuwa ke sa mutum saboda tsilla-tsilla, yau kana bin wannan bid'ar, gobe ka koma wancan, kana hangen wannan ɗariƙar ta fi wancan, ko wannan addinin ya fi wannan, har mutum ya faɗa wuta saboda ba nutsuwa. In Allah ya baka nutsuwa kurum, wallahi ba za ka bata ba. To bayan nutsuwan ya ce alzamahum kalimatat taqwa, ya ce kanu a haƙƙa biha, ya ce ahalaha, sai ya cika ayar da cewa wa kana Allahu bi kulli shay'in alim. Ga misali, ka dubi alqur'ani yanda Annabi Musa ya rabu da nashi mutanen. Kaga nan fa Allah yana magana akan annabi da sahabbai, wanda Allah ya ba mu labari a suratul Ma'ida aya ta 25, suratul Ma'ida. Mai Annabi Musa ya faɗa? Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. In ji Annabi Musa, rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Ya Allah, duk tsawon zama da na yi da mutanen nan, ban mallaki imanin kowa ba daga nawa sai na ɗan uwana Haruna. Mu biyu kaɗai na tabbatar muna da imani. Mai Annabi Musa ya ce, fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Allah ka raba tsakaninmu da mutanen banza. Ka ji kalmar da Annabi Musa ya faɗa, kuma wannan ita ce kalmar ƙarshe tsakanin Annabi Musa da mabiyansa kaf da sahabbansa. Don haka ba su ma gagawar Annabi Musa ba bare su yi jana'izar ta. Ka duba yadda aka rabu, kalmar da Annabi Musa ya faɗa. Wannan kalma kaga babu alamar yabo ko? Babu yabo, ya nuna Annabi Musa bai ji daɗin rabuwansa Da jama'an shi ba. Ya tabbatar babu abin da yake da yaƙini a kansa daga imaninsa shi kansa sai imanin Annabi Haruna alaihi salam. Ka san wannan fajirci ya kai makura. Ka duba dadewar Annabi Musa, ka duba irin mu'jizar da ya dinga nunawa wanda Allah ya gwada wa banu Isra'ila. Annabi Musa ba shakka manzo ne daga Allah, ko da tseratar da su da ya daga Fir'auna, a datsa ruwa a ƙetara takalmin ɗaya bai jike ba, ku ƙetara wannan kogi kuna gani Allah ya hallaka Fir'auna, amma mutanen nan ba su yarda da Allah ba. Mutanen nan ba su yarda da Allah ba. Kaga yadda don in ana maganar manzanni, wanda ya fi kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta wajen yawan mutane shine Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda dalilai suka nuna na ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Babu wanda mutanensa suka yi yawa kamar Annabi Musa alaihi salam, amma kaga yadda aka rabu. Amma shi manzon Allah fa wajen rabuwar, kaji inda Allah yake yabon bayinsa, kaji yanda Allah yake yabon sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka yasa in ka dubi bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad, farkon littafin maganar ma da ya fara da ita kenan, yanda yana shafi na 44, mujallar na farko, Zadul Ma'ad, ya ce kazalika yaktara ashabahu, da Allah ya tashi aiko Annabi Muhammad sai ya zaɓa mar waɗanda za su zama sahabbansa. Yanda ka ga annabi zaɓaɓɓe ne, haka nan sahabbansa ma zaɓaɓɓu ne. Ka ce ahlul khairi, gaba ɗayansu mutanen ƙwarai ne. Sai ya ce min jumlatil alamin, daga duniya, wato kafin Allah ya zaɓi sahabbai sai da ya dubi halittan ɗan adam gaba ɗaya daga farkon ta har ƙarshe. A cikin mutane, waɗanne mutane ne ya kamata a ware idan za a aiko Annabi Muhammad a turo su tare da shi? In ji Ibn al-Qayyim, min jumlatil alami, daga duniya gaba ɗayanta, daga ‘yan adam, waktara min, saboda haka sai Allah ya zaɓo sahabbai, zaɓo su aka yi, aka aiko su tare da manzon Allah. Kuma da aka aiko su ɗin, yanda ma suka zo farko sai ya zama haka darajar su ta zo. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce ikhtara minhum as-sabiqina al-awwalina. Da farko Allah ya zaba ma annabi waɗanda za su fara karɓan sa na farko, saboda waɗannan sun fi kowa jajircewa da riƙo da imani. Waqtara minhum ahla badarin, ana nan Allah ya zaɓi waɗanda za su yi yaƙin Badar. Wa ahla bai'atir Ridwan, ana nan sai Allah ya zaɓi mataki na uku, domin daraja ta uku, darajan farko su ne as-sabiqun al-awwal, mataki na biyu su ne ahlu Badar, na uku fa su ne waɗanda suka yi wannan tafiya wato ta umra ta al-Hudaybiyya, suka yi mubaya'a ta yarda, mubaya'a bai'atu Ridwan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ikhtara lahum min ad-din akmalahu, saboda haka addinin su Allah ya zaba shi yafi duk wani addini. Wa min ash-shara'i afdalaha, Allah ya zaɓi shari'a su ita ce tafi kowace shari'a. Wa min al-akhlaqi azkaha, Allah ya zaɓi tarbiyyar sahabbai tafi tarbiyyar da aka taɓa samu ga duniya gaba ɗayanta. Atyabaha athharaha, kyan halin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wallahi ya fi kyan halin duniya gaba ɗaya. Sai da ya gama waqtara ummatahu ala sa'iril umam, da Allah ya gama zaɓen sahabban Annabi Muhammad, sai Allah ya zaɓi al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga zaɓi sahabbai su ne matakin farko, sannan al'ummar annabi mataki na biyu. Kuma za ka gane, don abin da Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa a duniya ba a samun irinsu. Yanzu ka sa ido, duk wani addini da kake gani a nan duniya a doron ƙasa, za a iya kara shi da addinin musulunci? Wallahi ba zai haɗu ba. Duk inda mutum ya kai da ilimi, in ba musulmi ba ne ƙazami ne. Kuma duk darajarsa baya taɓa samun rabin darajar musulmi mai imani. Duk inda ka haɗa mutane biyu, ba ma sai an gaya ma ba, za ka gane wannan musulmi darajarsa ta fi ta wancan musulmi.
Saboda haka yanda kake iya gani fifiko a yanzu, kana iya gane musulmi a yanzu kyan halinsa ya fi na kafiri, za ka iya ganewa. Ko ba ma musulman ba, su ma kafiran sun sani, wallahi su ma sun sani, sun tabbatar kyawun halin musulmi ya fi nasu. To yanda kake gani ɗin nan, haka kuma sahabbai su kyawun halinsu ya fi kyawun halin kowa a duniya in ba annabawa ba ne. Haka Allah ya dinga zaɓa mataki, mataki, mataki. Ya ce li'anna Allah ta'ala ikhtara lidinihi wa suhbati nabiyihi ahlal khairi. Saboda haka Allah ya zaɓi mutanen ƙwarai. Wannan ya zo ta hadisin da aka samu na al-Imam Ahmad yana al-Musnad, hadisin Muawiya bin Haida, wanda Muawiya bin Haida ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya karanta wannan aya ta 110, suratu Ali Imran, sai da Annabi ya karanta ayan kuntum khaira ummatin. Kaje da Allah ya faɗa, kuntum khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma. Za a ce a duniya kawai? Sai Allah ya ce ukhrijat lin-nasi, babu al'ummar da aka fitar a doron ƙasa, al'ummar da tafi alkhairi fiye da sahabban Annabi Muhammad, ba a taɓa samu ba. Me dalili? Sai Allah ya faɗa ya ce ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Saboda idan an ce ku yi kuna yi, idan an ce ku bari za ku bari, iya ƙoƙarin ku. Don haka yasa su banu Isra'ila ba sa wannan. Ba wai Annabi Musa kaɗai ba, ai Annabi Isa da Annabi Dawud sun tsine musu albarka. Lu'inal ladina kafaru, haka Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Me yasa aka tsine musu? Saboda ba sa bari doka, ba sa barin abin da Allah maɗaukaki ya hana, sabanin musulmai. Ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, kanu la yatanahawna an munkari. Su kafirai idan an ce ku bari ba za su yi ba, ba za su bari ba. Idan an ce ku yi ba za su yi ba. Suna da taurin kai. Saboda haka ba ma Annabi Musa ba, Annabi Isa, Annabi Dawud suka tsine musu albarka. Amma sahabban Annabi Muhammad sai yabo suke. Bayan wannan yabo da Allah yake musu a ƙarshen suratul Fath, kaga waccan aya da Allah yake magana akai, kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ne Allah ya ce walau amana Ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da dai waɗanda aka ba su littafi sun yi imani irin naku, da ya zama alkhairi gare su. Sai Allah ya ce minhumul mu'minun, ana samun masu imani a cikin su, amma me aksaruhumul fasiqun, mafi yawan Ahlul kitabi fasikai. Amma kaga wannan ba a samu irin wannan kalma an danganta ta ga sahabban manzon Allah ba. Saboda haka yasa da Allah ya ce wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, wannan kar ka ɗauka wai an faɗi haka ne akan kuskure, babu shakka gaskiya ne. Allah ya kasance masani game da dukkan komai. Allah ya san suwaye suke da daraja, saboda haka ya tabbatar sahabban manzon Allah ne. To ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ana garin Madina ya yi mafarki. Da ya mafarki sai ya gaya masa habbai, uriya fil manami bil Madina qabla an yakhruja ila al Hudaybiyah. Tun Annabi bai bar Madina ya taho wannan umran ba, Allah ya nuna mar yayi mafarki annahu yadkhulu huwa wa ashabuhu al-masjid al-haram amini. Manzon Allah ya mafarki gashi ga sahabbai sun shigo Ka'aba kuma lafiyar su kalau, babu tashin hankali. Annabi ya yi wannan mafarkin, don haka sai ya kira sahabbai sai ya gaya musu, ya ce musu na yi mafarki mun tafi Makka, kuma dama kowa yana sha'awar a koma Makka saboda sun bar gida, an daɗe da barin gida, yanzu shekara 5 rabuwar manzon Allah da Makka, kuma yaƙi ake ta yi tsakaninsa da mutanen Makka. Manzon Allah yana sha'awar zuwa ya bauta ma Allah, yana sha'awar, yana son Makka. Annabi ya faɗa babu ƙasar da Annabi yake so a doron duniya kamar garin Makka.
Don haka annabi yana sha'awar ya ga ya zo Makka, ya yi wannan mafarki, ya gaya masahabbai, ya ce kuma na ga cewar mun je mun yi umra, har ma bayan mun gama umra na ga wasu sun aske kawunansu, wasu sun rage kawunansu. To da annabi ya ba mu sahabbai labari, sahabbai suka yi murna, hasibu annahum dakhilu makkata amahum zalika. To sai kowa yana tsammani, don annabi ya ce ku fito mu tafi, tunda annabi ya yi mafarki, kuma mafarkin annabawa gaskiya ne. Manzon Allah ya yi mafarki, gashi ya shiga Makka an yi umra. Manzon Allah sai ya ce duk mai tafiya ya zo mu je, amma kowa ya riƙe makami, saboda ba mu sani ba mutanen Makka suna iya faɗa mana da yaƙi, to kaga za mu iya kare kawunan mu. Waɗannan sahabbai da suka ji kawai annabi ya mafarki, gani suke yi babu makawa wannan tafiya tasu sai sun shiga garin Makka, saboda annabi ya yi mafarki. Ai tunda annabi ya yi mafarki babu makawa sai an shiga Makka. Suna zuwa sai ga kafirai sun hana su shiga Makka. Aka zo aka yi sulhu. Daga cikin sulhun an ce annabi ya koma, ba zai shiga garin ba a wannan shekara, sai baɗi ya dawo. To gaskiya wannan ya tada hankalin sahabban annabi Muhammad. Inda ka dubi Sahih Bukhari, babu ma kamar Sayyidina Umar. Al-Imam Bukhari ya rawaito hadisin sa, shine hadisi na 2731. Sayyidina Umar da kansa yake ba da labari, ya ce fa ataitu nabiyallah, sai na zo na samu annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, nace aw laysa kunta tuhaddisuna, ashe ya rasulullah, kafin mu bar Madina ba kai ne kake gaya mana anna sana'atul baita, za mu zo ga Ka'aba, fa natufu bihi, za mu yi dawafin Ka'aba ba? Kala, sai manzo Allah ya ce bala, ba shakka na gaya muku. Amma Umar fa akhbartuka anna na'tihi al'ama. Sai na Umar, annabi yake ce masa na Umar, shin na gaya muku, na gaya maka cewa bana ne za mu shiga? Na dai tabbatar muku mun shiga Makka, na yi mafarki mun shiga Makka, mun yi ɗawafi, har ma wasu sun yi aski, wasu sun yi saisaye. Na gaya muku bana ko baɗi? Sai na Umar ya ce kultu, sai na ce la, lalle ba shakka baka gaya mana ba. Kala, sai manzon Allah ya ce fa innaka ati, to ai mafarki na bai faɗi ba. Na yi mafarki za mu shiga Makka, babu makawa za ka shiga Makkan, Sayyidina Umar, wa mutawwifun bihi, kuma za ka yi ɗawafin yanda ne mafarkin nan zai tabbata. Amma sai na Umar shi dai hankalinsa bai kwanta ba, saboda haka ya ce fa ataitu Ababakar, sai na je wajen sayyidina Abubakar. Fa qultu, nace ya Ababakarin, alaysa haza nabiyallahi haqqan? Shin Muhammadu ba annabin Allah ba ne da gaske? Kala, sai na Abubakar ya ce bala, kware ko annabin Allah ne. Fa qultu, sai nace alasna alal haqi? Saboda Allah Abubakar, shin wannan addini ba gaskiya muke kai ba? Wannan addini ba daga wurin Allah ba ne? Kala, sai ya ce bala. Sai na Abubakar ya ce ba shakka addinin mu gaskiya ne, wa aduwwuna alal batili. Sai na Abubakar ya ce kuma duk maƙiyanmu suke kan bata, amma mu muna kan gaskiya, muna kan shari'a. Kultu, sai na Umar ya ce ni kuma sai na ce falima nu'ti daniya fi dinina izan? To idan mu ke da gaskiya, yaya za a yi sharuɗa ya zama mu ne makaskanta mu yadda da shi? Yaya annabi sallallahu alaihi wasallam zai yadda a kaskanta mu baya ga cewar mu ke da gaskiya? Yana faɗin haka sai na Abubakar ya ce ayyuhar rajulu, ya kai mutum. Kaga shi ma sai na Abubakar ransa ya ɓaci kenan. Ya kai wannan mutum, in ji sayyidina Abubakar. Kaga daga nan sai na Umar ya gane sai na Abubakar Faransa ya ɓaci. Ayyuhar rajulu, ya kai mutum, innahu la rasulullah, wallahi manzon Allah ne, in ji sayyidina Abubakar. Shi ma ya ɗaga murya ga Sayyidina Umar. Wa laysa ya'si rabbahu, kuma ba zai taɓa saba ma Allah ba, in ji sayyidina Abubakar yana gaya masa Sayyidina Umar. Wa huwa nasiruhu, kuma Allah zai taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka daina wannan tambayar taka. Fastamsik bi garzihi, sayyidina Abubakar ya ce don haka ka riƙi duk abin da manzon Allah ya faɗa. Fa wallahi, na rintse ma da Allah, innahu alal haqqi, annabi Muhammad yana kan gaskiya. To shine Sayyidina Umar ya ce to sayyidina Abubakar da ya daka min tsawa ya min wannan faɗa, Sai na ce mar alaysa yuhaddisuna anna sana'atil baita? To kana mun faɗa lokacin muna Madina ba annabi ne ya ce za mu zo Makka, za mu isa ga ɗakin Ka'aba wa natufu bihi, za mu yi dawafi ba? Kala sai na Abubakar ce bala, ƙwarai ya gaya mana dukan mu. Fa akhbaraka annaka ta'tihi al'ama, yanda annabi ya gaya masa na Umar, sai na Abubakar shi ma sai ya faɗa ya ce da ya gaya maka zai zo za a taho a yi ɗawafi a Ka'aba, shin ya gaya maka bana ne ko baɗi? Sai na ce a'a, bai faɗa ba. Kala sai ce fa innaka atihi wa mutawwifun bihi, sai zama amsar da sayyidina Abubakar ya bayar sak irin amsar da manzon Allah ya gaya ma Sayyidina Umar. Sayyidina Umar nan take sai ya gane wannan amsar ma ba shakka ta nuna cewar tsarin Allah ne. Daga nan Sayyidina Umar ya kama bakinsa, amma fa wannan abin da Sayyidina Umar ya yi har ya bar duniya bai bar cutar da shi ba. Ya ce fa'amiltu lizalika a amalan, kullun na tuna wai na taɓa tunkaran annabi har ma nake tuhumarsa akan wani hukunci. Ya ce wallahi sai in riƙa ji kamar ni ba musulmi ba ne. Ya ce don haka sai na kama ayyuka. Sai na Umar ya ce ma ziltu atasaddaqu, duk abin da nake mallaka sai da ya ƙare. Duk abin da sai na Umar ya mallaka sai ya bayar da shi sadaka, yana neman Allah ya gafarta mishi, saboda kawai ya taɓa tunkaran annabi ya tama. Amma shi ko manzon Allah dama ya riga ya san halin Sayyidina Umar, kuma annabi ya ba da shaida mutum ne wanda Allah ya mar kyauta da tirjewa akan addini, yana da zafi. Wannan shine kyautar da Allah ya bashi, mai zafi ne akan addinin Allah. Inda a ce wannan kyautar na ƙasa ce, ba shakka da annabi ya faɗa. Annabi bai taɓa faɗa masa ba. Har ma annabi yake cewa da dai za a turo wani annabi bayana to da Umar ne. Kaga kenan mai tirjiya, Allah yana son mutum mai tsanani mai zafi akan addininsa. To sai na Umar yana da wannan. Wato inda ta Sayyidina Umar ne da fa gwabza yaƙi za a yi da mutanen Makka, ba maganan sulhu. Wannan sulhun shine ya tada hankalinsa, don haka yake ta faɗa. Sai na Umar ya ce to amma daga baya na gane kure na, na dinga sadaka, wa asumu, in dinga azumi, wa usalli, in kwana sallah, yayi ta sallah, wa utik, duk bayansa sun kare ya yantar da su. Min alladhi sana'tu, dalilin abin da na aikata yawma izin a wannan rana. Me yasa? Makhafata kalami alladhi takallamtu bihi, ina tsoron wannan magana da na yi kada fa Allah ya kama ni da shi a matsayin ni ma munafiki ne. Me Allah madaukake ya faɗa a gaba?
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi. Shine Allah ya saukar da wannan aya. Haƙiƙa Allah ya gaskanta mafarkin da Annabi Muhammad ya yi, wato wannan mafarkin gaskiya ne. Kaga yanzu Allah ya saukar da aya yana tabbatar da wannan mafarkin da Annabi ya a garin Madina gaskiya ne. Da Annabi ya gaya musu ne kawai, amma yanzu fa ayar Alƙur'ani ta tabbatar da wannan mafarki haka ne. Sai Allah ya tabbatar ya maimaita, la tadkhulunna al-masjid al-haram, lalle za ku samu damar shiga masallaci mai alfarma insha Allah. To me yasa aka ce insha Allah? Me yasa aka ce insha Allah? Akwai amsa kamar kashi uku da malamai suke a nan. Na ɗaya, saboda Allah ya riga ya karanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam a suratul Kahfi aya ta 23, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Allah ya riga ya karanta da Annabi, kar ka ce zan yi kaza gobe sai ka hada da insha Allah.
To shi yasa a nan sai aka ce za ku samu shiga masallacin Ka'aba, sai aka ce insha Allah. Wato ba wai yana kawar da yiwuwar abin ba ne. Akwai masanin Alkur'ani da ake kiransa Al-Husayn bin Al-Fadli Al-Bajali. Wannan yana daga cikin malaman da aka ce a tarihin duniya gaba ɗaya ba a taɓa malami da ya san Alkur'ani kamar sa ba, musamman a bayan zamanin as-salaf. Allah ya masa rahama. Al-Husayn bin Fadli ya ce yajuzu an yakuna al-istisna'u min ad-dukhul, ba wai li'anna bainar ru'ya wa tasdiqiha sana. Abin da ya faru shine da Allah ya ce insha Allah, ba wai ba za a samu shiga ba ne, ba kowa zai shiga ba. Saboda lokacin da Allah ya ce insha Allah za a shiga Makka, tsakanin mafarkin annabi da shiga Makkan an samu shekara ɗaya. Tunda an samu shekara ɗaya, kaga wasu sun mutu. Akwai wasu daga cikin sahabbai waɗanda lokacin da Allah ya saukar da wannan aya suna nan, za ku shiga masallaci, amma kuma da yake an samu shekara ɗaya kafin aje, kaga waɗannan mutane sun mutu. To shi yasa sai Allah ya ce insha Allah. To insha Allah din ba wai shiga masallacin ba ne, masu shiga masallacin ne. Saboda haka insha Allah yana aiki kan masu shiga masallacin ne, don wasu sun rasu. Ya ce ma tafi tilka sana nasun, an samu wasu sahabbai waɗanda sun mutu a wannan shekara. Don haka yasa idan aka ce insha Allahu ba wai ana kawar da yiwuwar shiga masallacin ba ne, sai dai ana kawar da yiwuwar wasu ba za su samu shiga masallacin ba saboda ajalinsu zai zo. To sai fassara ta uku wanda al-Imam Bagawi yayi, ya ce al-istisna waqi'un alal amni la ala dukhuli. Ba wai shigan ba ne, amma shiga lafiyan shine wanda ake kalmar aka dora kalmar insha Allahu akai. Za ku shiga, amma shin za ku shiga da zaman lafiya ko da fada? To wannan kalma ta insha Allahu tana aiki ne akan ɗayan biyu, babu wanda ya sani sai Allah. Don haka waqi'un alal amni la alal dukhuli, wannan fasara da wasu malamai suka yi kenan. Saboda me? Li'anna dukhula lam yakun fihi shakkun. Shiga Makka din babu makawa, tunda waye yake faɗan za a shiga? Allah ne. Allah ya ce za a shiga Makka, shi kaga ba wanda ya isa ya hana shiga Makka. Amma da aka ce insha Allah, ya ta'allaka da masu shiga ko yanayin shigan, ta nan ne aka samu insha Allah. Ba mamaki wasu da ake cewa za su samu shiga ɗin, waɗanda suka ji wannan ayar ba duka ba ne, wasu sun mutu a lokacin, ko kuwa ba za ku samu damar shiga a kwanciyar hankali ba. Ba ma sai Allah ya ce insha Allahu aminina. Kaga insha Allahu aminina, wato kalmar insha Allahu tana aiki ne ga al'aminina, kalmar al'aminu, wato za ku shiga kuna masu aminta, muhalliqina ru'usakum muqassirin, kuna aske kawunan ku kuma kuna ragewa. Akwai wasu sun aske kawunan su, wasu kuma suna ragewa. Kaga wannan ya nuna babu laifi idan an gama umra mutum ya aske kai ko kuma ya rage sumansa, babu laifi ga kowanne. Amma dai an fi son askin saboda shi ne wanda manzon Allah ya aikata, kuma annabi ya yi addu'a ga waɗanda suka yi aski sau uku kafin ya yi addu'a sau ɗaya ga waɗanda suka yi saisaye. Don haka in ka tafi umra ko ka tafi aikin hajji, ka yi aski ya fi ka yi saisaye, domin askin nan shi ne wanda manzon Allah ya yi. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga waɗanda suka yi aiki aski sau uku. Don haka babu saɓani a tsakanin malaman fiƙo akan cewa askin shi ya fi falala akan saisaye. Za ka gani a al-mawsu'atu fiqhiyyatu kuwaitiyya, yana mujalla na 18 shafi 98. Allah ya tabbatar masa habbai za su samu shiga Ka'aba kamar yadda annabi ya mafarki. La takhafuna, ba kwa tsoron kowa sai Allah. Fa alima ma lam ta'lam, Allah ya san abin da ba ku sani ba. Wato Allah ya tabbatar mafarkin annabi gaskiya ne, mafarkin annabi gaskiya ne, amma samun shigan ba zai yiwu ba sai da ikon Allah. Me yasa Allah bai kaddara shigan ba? Saboda Allah ya san wani abin da ku ba ku sani ba.
Shi yasa Allah ya ce fa'alima ma lam ta'lam. Allah ya san abin da ku ba ku sani ba. Menene abin da mutane ba sani ba? Anna salaha kana fi sulhi. Ɗayan biyu ne. Da aka zo za a yi sulhu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan sulhun shi yafi alkhairi ko kuwa kar a yi sulhun sai an yi umuran nan dai da aka zo za a yi? To sai Allah ya san cewa sulhun ya fi shiga Makka a yi wannan umuran. Sai Allah ya ce a yi wannan sulhu wa ta'khirud dukhul, shigan yana nan amma bari a jinkirta, a maimakon ku shiga bana sai ku shiga baɗi. Kaga kenan bayan an samu shekara guda, jinkirin akwai alkhairi. Allah ya ce ya san jinkirin akwai alkhairi. Faja'ala min duni zalika. Saboda haka sai Allah ya canza muku, a maimakon yaƙin da za ku yi da mutanen Makka ku samu ganima, Allah ya canza muku da fathan qariba. Wato sai Allah ya ba ku wani sulhu, wani alkhairi wanda yake makusanci, wanda a dalilin sulhun al-Hudaybiyya aka samu. Wanda ita ce fassaran aksarul mufassirin, galibin malaman tafsiri. Me Allah ya ce masahabbai?
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Sai Allah ya ƙara tabbatar masahabbai saboda wannan mafarkin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Annabi ya yi mafarki koko dan an zo an ce za a shiga Makka, an zo da nufin shiga Makka, sai aka ce a koma saboda wannan sulhu. Kar ku yi shakka, wanda ya ba da izini ga manzon Allah, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda. Allah shine wanda ya aiko Annabi Muhammad da shari'a. Allah shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'a wa dinil haqqi, da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, kuma lallai zai ba wa wannan addinin rinjaye akan dukkan addinai. Allah ya yi alkawari zai fifita musulunci akan duk wani addini. Wa kafa billahi shahida. Saboda ka shaidar Allah ta isa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato ba sai manzon Allah ya yi rantsuwa ba, tunda Allah ya saukar da aya, shi ya gaskanta mafarkin manzon Allah, kaga shaidar Allah ta isa. Ala annaka nabiyyun sadiqun fima tukhbir. Allah ya sani kai Annabi Muhammad annabin gaskiya ne, kuma abin da duk ka faɗa ba ƙarya ba ne. Wannan alkawari ne na Allah. Irin wannan alkawarin ya zo kashi biyu a cikin Alkur'ani, amma a tsari biyu. Kamar a nan shine kaɗai inda Allah ya kawo kafa billahi shahida. Amma a suratul Tauba akwai aya ta 33, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi, sai ya ce walau karihal mushrikun. Ko da kafirai ba sa so, in ji Allah, ko da kafirai ba sa so. Saboda a can Allah yana magana ne da kafirai, a nan Allah yana magana ne da wa musulmai. Yana ƙarfafa wa musulmai maganar manzon Allah gaskiya ne, mafarkin da Annabi ya ce muku yayi gaskiya ne, na ba da shaida kuma shaida ta ni kaɗai ta isa. Kaga kenan Allah yana magana ne da sahabbai, saboda haka Allah ya ce musu ku sani shi ya aiko Annabi Muhammad, ya aiko shi da addini da shiriya da addinin gaskiya, ya yi alkawari wannan addini sai ya rinjayi kowane addini. Ya ce saboda haka Allah kaɗai ya isa ya zama mai shaida ga Annabi Muhammad. Amma a suratul Tauba ana magana ne akan kafirai. Shi yasa sai Allah ya ce walau karihal mushrikun, ko da kafirai ba sa so, Allah sai ya ɗaga addinin musulunci sama da kowane addini. Da ya tashi faɗan wannan sai ya faɗa sau biyu. Kaga can suratul Tauba aya ta 33 da kuma suratul Saffi aya ta 9. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi. Kaga wannan kalmar sai zama ta zo sau uku kenan a cikin Alqur'ani. Allah yana tabbatar da komai dadewa sai musulunci ya samu rinjaye akan duk wani addini. To sai ya ce a ƙarshe,
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
To a ƙarshe sai Allah maɗaukake ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya tabbatar da shaidar Allah shi kansa. Domin ba mamaki inda ba a faɗi wannan ba, wani kafiri zai iya ce maka, to ai babu inda Allah ya ce mana shi ya yarda Muhammadu manzon Allah ne. To sai Allah ya kawo a cikin Alƙur'ani. Idan ana maganar kowa ya yarda Muhammadu manzon Allah ne, to Allah ma ya ba da nasa shaida. Don in ka lura da abin da ya faɗa a baya, wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Shaidar Allah ta isa Muhammadu manzon Allah ne. Magana ta gari, ko da wani bai yarda ba. Allah ka samu na cikin masu yaƙini. To ba nan ya tsaya ba, wannan ma yana nuna darajan wane sahabban Annabi Muhammad. Bayan Allah ya ce Muhammadur Rasulullah shahida lahu bir risala, sai ya ce wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa ne makafirai. In ana maganan kafiri, to su sahabbai la ta'khudhuhum fihim ra'fa, babu tausayi. In aka ce kafiri ne, sahabi babu tausayi gurinsa, saboda in zai ji tausayin kafiri to zai bar hukuncin Allah. La ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kar ku yadda a samu tausayi ya shiga ranka game da hukuncin Allah, to wannan sahabi baya yi. Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari, suna da tsanantawa ga kafirai su sahabbai, sai Allah ya ce ruhama bainahum, amma a tsakanin su fa masu tausayin juna ne. Haka ake son musulmi ya zama a ko da yaushe har tashin kiyama. Tsakaninka da musulmai lafiya lafiya, mutawadduna ba'dhum li ba'd. Musulmi ya so dan uwa musulmi, ya tausaya mar, ya agaza mar, kalwalidi ma'al waladi, kamar uba da ɗa ne, kamar uwa da ɗa, kowa da ƙani. Shi yasa Allah ya kira yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, muminai ƴan uwa ne. Haka ake son musulmai su kasance. To wannan ita ce siffan sahabban manzon Allah. Wannan yana kama da shaidar da Allah ya musu a suratul Ma'ida aya ta 54, azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin. Idan ka ɗauki wancan azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, ka ɗora da wannan ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, kaga magana ya zo daidai wa daida. To sai Allah yake magana fa akan sahabbai, tarahum zaka gansu ruk'an sujjadan, suna ruku'u suna sujuda. Dan Allah ka ji yabo da Allah yake wa sahabban manzonsa. Da Allah da kansa yake yabon sahabbai, yana gaya wa annabi zaka gansu suna sujuda suna ruku'i. Me yasa suke yi? Ba kamar mu ba ne, saboda riya. Yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman wata falalan Allah da yardan Allah kurum. Kaga Allah ya ba mu sahabbai shaidar mene? Ibada da kuma ikhlasi. Sai Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alamar su tana fuskokin su ta gurbin sujuda.
Idan aka ce gurbin sujuda, ba wai wannan tabo da ke fitowa a goshin mutum saboda sallah ba. Abdullahi bin Abbas ya ce laisa billadhi tarawna, ba wannan ba ne. In ka dubi littafan tafsiri, malaman tafsiri wanda ya fara tun daga sahabbai sun nuna cewar alaman sujuda da take fitowa a goshi ba ita ce Allah yake nufi a nan ba. Me ake nufi? Alkhushu'u. Idan mutum yana sallah, idan mutum yana ibadar dare, to Allah ya alkawari zai sa fuskarsa ta yi haske. Allah ka samu iya. Duk mutumin da yake ibadan dare, inda za ka tashi ka riƙa sallah cikin dare, to la shakka Allah zai sa fuskarka ta yi haske. Saboda wato kaman sakayya ce gwargwadon aiki, ka tashi cikin duhu ka bauta ma Allah, to da haske sai Allah ya haskaka fuskarka, tunda duhu bai baka tsoro ba. Abdullah bin Abbas ya tabbatar, ya ce lakinnahu sima'ul Islam wa sajiyatuhu wa samtuhu wa khushu'uhu. Tasirin karantarwar musulunci shi zai sa da kaga musulmi ka gane wannan musulmi ne, kuma haka ne har yanzu wannan alamar tana nan. In kaga kafir, idan musulmi yana tsakanin kafirai, zaka iya gane shi. Saboda me? Saboda hasken musulunci. Kuma wannan ma ya samu fassarar al-Imam Mujahid. Al-Imam Mujahid yana cewa ma kuntu arahu illa hadha al-asar fil wajhi. Akwai almajirinsa Mansur bin al-Mu'tamir yake tambayar al-Imam Mujahid, ya ce ni ina ɗauka da Allah maɗaukake ce simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alamar su tana fuskokinsu ta ragowar wato wurin sujuda. Na ɗauka kanta da ake samu a goshi a dalilin sujuda ne. Sai Mujahid ya ce min ba haka ba ne. Al-Imam Mujahid ya ce rubbama kana baina ainai man huwa aqsa qalban min fir'auna. Yace wannan kanta da kake gani a goshin mai sallah ana iya samun ta a fuskar mutumin da zuciyarsa ta fi ta fir'auna tauri. Zaka iya gani mutumin banza ne, amma kuma goshinsa ga alamar sujuda. Kuma da yawa muna gani, za ga mutum ne musulmi da ka gan shi, domin duk sa'ilin da ka haɗu da musulmi da tabo da kantan sujuda a goshinsa, za ka yi tsammanin a yanzu kan ka haɗu da mutumin ƙwarai. To amma ba mamaki ma riƙaƙƙen ɗan damfara ne. To abin da al-Imam Mujahid yake gayawa al-Imam Mansur bin al-Mu'tamir, Mujahid tabi'i ne, shi ko Mansur yana daga cikin tabi'in tabi'ai. To idan ka dubi fatawa islamiyya, Ibn Usaymin ya yi bayani kuma gaskiya ne, ya ce laisa hadha min alamati salihina. Dan kaga goshin musulmi an samu alamar tabo na sujuda, kar ka yadda ka ɗauke shi a matsayin alamar gane mutanen ƙwarai. Na'am, alamar gane musulmi ne, saboda duk inda ka ga mutum da wannan, kai ka san wannan musulmi ne, dan kafiri ba zai sujuda ba. Don haka alamar musulmi ne, amma ba wai alamar mutumin ƙwarai ba. Nan kuwa Allah yana magana ne akan mutanen ƙwarai, ba wai musulmai ba. Tunda aka ce simahum fi wujuhihim, kaga ana magana ne akan waliyan Allah, manyan mutane. Don haka ba wai ana magana akan musulunci ba ne. Don haka yana zama alamar musulunci, amma ba wai alama ce ta nuna mutumin ƙwarai ba ne. Sai ya ce lakin al'alama hiya nuru lati yakunu fil wajhi. Asali abin da Allah yake faɗa a nan wani haske ne na imani da ake samu a fuskar musulmi. Faqad yadhharu fi wujuhil musalli man la yusalli. Yace to amma wannan kanta da kake gani na goshi yana iya fitowa a goshin man la yusalluna illa al-fara'ida. Kana iya samun musulmi ne wanda baya nafila sam, baya nafila sam, iyaka sallan farilla, amma sai kaga goshinsa yayi wannan tabo din. Me dalili? Sai ya ce liriqatil jaldi, yana da alaka da laushin fatar mutum da kuma taurin fatar mutum, wa hasasiyatun indahum. Don haka akwai bambancin halitta. Wani mutumin ne ringa muzurai, shi ma waliyi ne.
To sai Allah ya ce zalika masaluhum fit taurati, wannan fa shine misalin su a at-taura. Wannan bayani da Allah yayi shine misalin su a at-taura. Wato Allah suna da kyawun mu'amala. Wannan ita ce siffan su a cikin at-taura. To a cikin Injil fa Allah ya ce wa masaluhum fil injili, misalin sahabban Annabi Muhammad a littafin Linjil. Sai Allah ya ce kazar'in, kaman shuka ne, akhraja shata'ahu, ya fitar da zangarniyarsa, fa'azarahu, yana samun ƙarfafa, fastaglaba, har yayi kauri, fastawa ala suqihi, sai ya iya kafuwa akan wato tushensa. Tun yana tsinke ya zama ice, ya zama bishiya mai ƙarfi. Innahum kazzar'i, wato su sahabbai kaman shuka ne, fi awwali nabatihi, a farkon idan aka yi shuka, idan aka yi shuka farkon fitowansa, raƙiƙan zaka gan shi bayi da ƙarfi, gonar zaka ga ba ta da a waye gari da can in ka taho gonar ba komi, saboda haka kana iya hangen ƙarshen gonar. Amma idan aka yi samu damuna, wato abin da mai albarka, shuka ta yi amfani, in ka zo gonan ba ka iya hangen ko ina saboda duhu, wurin ya yi cikowa. Ka ga wa sahabban Annabi Muhammad tanadinsa a ranar tashin kiyama da ɗaukakar da Allah ya alkawari zai ba su a duniya. Wato inda a ce kafiri ya san nasarar da sahabi ya ci a duniya saboda alkawarin Allah da kuma taimakon da zai samu makomarsa a lahira, babu shakka da kafirai sun tunzura. Shi yasa Allah ya ce li yaghiza bihimul kuffar. Wannan yasa al-Imam Malik shi kuma yake cewa duk wanda ya ƙi sahabban annabi ashe kenan yana iya zama cikin kafirai, saboda idan ba ka son su to Allah ya wannan alƙawari li yaghiza bihimul kuffar. Waye ba ya son su, waye yake ransa yake ɓaci game da su? Allah ya ce al-kuffar. Wannan dalilin yasa al-Imam Malik, in ka duba tafsirin Ibn Kasir, al-Imam Malik sai yake ganin zahiri abin da Allah ya faɗa a nan yana gwada duk mutumin da ya ji a ransa baya son waɗannan mutanen to kamar kafiri ne. Shi yasa da Allah ya ce li yaghiza bihim sai ya ce al-kuffar. Wannan dalilin yasa al-Imam Malik ya wannan fahimta, yake cewa dan in ka dubi tafsirin Ibn Kasir ya kawo, sai ya ce a nan idan Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba mu misali a ƙarshen sura gaba ɗayanta, Allah ya ba mu misali da sahabban Annabi Muhammad, ya ce Muhammad Rasulullah wallazina ma'ahu, Allah ya bayyana irin wannan siffa gare su. Idan Allah nan da muka sani ne, wanda ya san jiya, ya san yau, ya san gobe, ya san waɗannan mutanen za su lalace, kana ganin zai yiwu Allah ya faɗi wannan magana ta yabo a kansu? Ba zai yiwu ba. In ka yarda Allah ya san gaba ya san baya, sannan ya yi irin wannan yabo ga waɗannan mutanen, to kai ka san waɗannan mutane babu shakka ba mutanen banza ba ne. A ƙarshe sai Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu, Allah ya yi alkawari ga waɗanda suka yi imani wa amilu salihati minhum. Wannan kalma ta minhum ita ta samar da rudani ga wanda bai sani ba. Idan aka ce Allah ya yi alkawari wanda ya aikin ƙwarai daga cikinsu, to wannan kuskure ne. Kar ka ɗauka min a larabci guda ɗaya ne, ba shakka min ba ɗaya ba ne. To amma da yake muna karanta abin kuma karatun namu dama bai yi nisa ba, to da an karanta ya ce ina ce gashi mun gani wa'adallahu allazina amanu wa amilu salihati, bai ce dukkan su ba, sai ya ce minhum. To kaga in baka sani ba, zahiri zaka ce ai ba duka sahabbai ba ne Allah ya musu alƙawarin aljanna, ba duka ba ne Allah ya ce ya musu alƙawarin magfiratan wa ajran azima. To ba gaskiya ba ne, ya kamata ka koma makaranta. Min guda biyu ne, akwai albayaniya, akwai at-tab'idiyya. Min, akwai min da take zuwa ba don a ware wasu ba, don a ƙara bayani a kansu. Wannan min ɗin da ta zo na ƙara bayani ne. So ba kar ka ɗauka wai minas sahaba ba dukkansu ba ne, a'a, Allah yana nufin da ya ƙirga su Sai ya ce minhum, idan dai su ɗin ne, Allah ya ce to magfiratan, suna da alkawarin gafaransa, wa ajran azima, suna da alkawarin wata lada mai girma wanda Allah Maɗaukaki zai ba su, ko babu shakka gaskiya ne. Don haka yasa sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun samu alkawarin gafaran Allah, sun samu alkawarin lada mai yawa. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan, sai ka fahimci darajar waɗannan mutane. Shubha guda biyu aka samu. Akwai baya inda ake magana game da mubaya da suka yi. Allah ya ce faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsihi, wanda ya warware alkawarin to yayi makansa. Ce a'a, ashe dai kenan akwai wanda zai warware alkawari daga cikin sahabbai? Babu, babu wanda zai warware alkawari daga cikin sahabban manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Ka dawo Suratu Tauba, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ba su yin ba. Wasabiquna al-awwaluna, kaga nan Allah ya ce waɗanda suka riga kowa musulunta na farkon nan, minal muhajirin, daga cikin waɗanda suka yi hijira, wal ansar, da waɗanda suka taimaka ma annabi a garin Madina, wallazina taba'uhum bi ihsan, da waɗanda suka bi su ma. Me Allah ya ce? Radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su. To kaga maganan gaba ɗaya Allah ya haɗa su, ya ce ya yarda da su. Bayan ya ce ya yarda da su fa, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, ya tanada musu wasu gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan, suna dawwama a gidajen aljanna har abada, zalikal fawzul azim. Allah ya riga ya yarda da su. Saboda haka yasa idan an kira sahabi wani ya ce wai ya za mu ce wai Allah ya ƙara yarda da su? Eh, saboda Allah ya riga ya yarda da su. Shi yasa mu ba za mu ce Allah ka yarda da sahabbai ba, a'a, mu mun yarda Allah ya yarda da su, sai dai mu ce me? Allah ya ƙara musu yarda. Akwai wanda ya rubuta tambaya guda ɗaya shekaran jiya cewa mace ta tsufa har ba za ta iya zuwa aikin hajji ba, ko wani ɗaya daga cikin ‘ya'yanta zai iya zuwa a madadinta? Ba shakka yana da kyau haka, babu laifi. Yana da kyau idan mutum ya tsufa, ba ma tsufa kaɗai ba, idan akwai rashin lafiya mai tsanani wanda ba za a warke ba. Misali wani gurgu ne, wani kuma ya samu rashin lafiyan da an san cewa wannan jinya in ta samu mutum to gaskiya ba zai tashi ba. Don akwai irin waɗannan cututtuka waɗanda ana ganin in dai sun same ka to na ƙasa ta same ka. To duk wata cuta da ake ganin na ƙasar ta mai dawwama ne, in ta samu mutum da ransa ana iya zuwa a masa hajji, ana iya zuwa a masa umra da ransa, kuma ba lalle ba ne sai ɗan shi ko ƙaninsa, ana iya biyan kowa ya yi masa, ko da mace ce, mace na iya yin hajji a madadin namiji, namiji na iya yin hajji a madadin mace, wannan babu laifi a kai. Amma sharaɗi kawai wanda zai yi hajjin ko umran ya tabbata ya taɓa yi. Don in baka taɓa yi ba, ba za ka yi ma wani ba. Idan baka taɓa yin hajji ba, sai aka biya ka kuɗi wai ka je ka yi, to da ka je ka yi ma kanka ne, baka yi ma wancan ba. To wannan yana fatawar lajina, mujallar na 11, shafi na 52. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.